أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, قل انظروا, ku kalla, ku duba, ku yi tunani, ماذا في السماوات والأرض, menene ya kasance a sammai da ƙasa, وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Ayoyi bayyanannu, wa'azi da nuna abubuwa na ikon Allah tabaraka wa ta'ala, wato da kuma gargaɗi da ake yi, duk ba zai amfani ga waɗanda ya riga wato hukuncin Allah kansu cewa ba za su yi imani ba. Waɗannan duk abin da aka nuna musu ba za su yi imani ba.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟
فهل ينتظرون, shin suna wani abu ne suke jira? Illa, ba sa jiran komai, إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم, sai irin wato abin da ya sami waɗanda suka kafirta a can gabaninsu. Ba abin da suke jira sai wannan.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ka ce musu wato su jira.
إني معكم من المنتظرين.
Ni kuma ina tare da ku cikin waɗanda suke jira. Ku jira, ni ma zan jira abin da zai same ku bayan na zo muku, na yi muku gargaɗi, na bayyana muku a hukuncin Allah da kuma da ayoyinsa da hukunce-hukunce, duk ba su yarda ba, to ku jira abin da zai same ku. Ni ma ina jiran wa'adin da Allah ya yi mini ɗin nan.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
To duk waɗancan al'ummu da annabawa sun zo musu kuma sun kafirta, haka Allah Ubangiji ya halakar da su. ثم ننجي رسلنا, Allah Ubangiji zai kuɓutar da manzanninsa da kuma waɗanda suka yi imani. Haka ne wannan al'umma kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma wajibi ne a kanmu mu tsirar da muminai a cikinsu. Ma'ana dai kamar yadda an halakar da na farko, kafiran farko, waɗanda ma lokacin sun yayi za a halakar da su. Kuma Allah Ubangiji zai tsirar da wato muminai daga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tsirar da muminai na annabawan da suka wuce.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم.
قل يا أيها الناس, ka ce musu ya ku mutane dukanku, إن كنتم في شك من ديني, Idan kun kasance a bisa shakku a cikin addini, kuna shakkan gaskiya, wato kuna shakkan addinin da na zo da shi, to fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah. Ku sani ni dai na yarda da addinin da na zo da shi, ba zan bauta wa gumakan da kuna bauta musu maimakon Allah ba. Walakin a'budu Allah allazi yatawaffakum, zan bauta wa Allah wanda yana karɓar rayukan ku lokacin mutuwar ku ta yi, ni shi nake ibada.
وأمرت أن أكون من المؤمنين.
An umurce ni na kasance daga cikin muminai, kuma ni ne farkon su, wa ana awwalul muslimin.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا.
An yi min wasiya cewa ka miƙe fuskarka akan addini a miƙe, ka kasance a miƙe akan addinin da Allah ya saukar maka, addinin Annabi Ibrahima.
ولا تكونن من المشركين.
Kada ka yarda ka kasance daga cikin mushrikai, kar ka yarda da abin da su suke ciki, kuma kar ka aikata shi.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Kar ka bauta ma wani maimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala daga gumakan da in an bauta musu ba za su yi amfani ba, in kuma an bar su ba za su cutar da kowa da komai ba. To kar ka bauta musu waɗannan.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Fa in fa'alta, to in ka aikata haka, to lalle ka kasance kana daga cikin azzalumai. Saboda Allah Ubangiji yana ce, wato zalunci, ban zalunci dai shine ka ba da haƙƙin Allah ga wasu. Misali ne cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji ya ce, ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, ni na sanya zalunci, wato na haramta wa kaina zalunci, saboda haka kuma na sanya zalunci abu ne haramun ne a tsakaninku, kada ku zalunci juna, fala tazalamu. Sai kuma ya ce, ya ibadi, kullukum dallun illa man hadaitu, dukkanku batattu ne sai wanda na shiryar da shi, fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya daga gare ni in shiryar da ku. Ya ibadi, kullukum ja'i'un illa man at'amtu, dukanku mayunwata ne sai wanda na ciyar, ku nemi wato ƙosarwa daga gare ni in ƙosar da ku. Ya ibadi, kullukum arin illa man kasautuhu, dukanku kuna da tsiraici sai wanda na sitirce masa, ku nemi sutura a gona in sitirce ku. Ya ibadi, kul innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina, ku kuna aikata laifuka dare da rana, ku nemi gafara a gona in gafarta mu, ni ne, ni kuma ina gafarta dukkan laifuka, ku nemi gafara a gona in gafarta muku. Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a. Ya ibadi, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ku bayina, ku sani ba ku da ikon ku, wato ba ku da wani abu da za ku yi mini na amfani, za ku amfanar min da komai ba, ba za ku rage min komai ba. Saboda haka ku bauta mini, ku tsaya kan abin da na gaya muku. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Da a ce farkonku da ƙarshenku da aljannunku da mutanenku dukansu sun kasance kamar mutum ɗaya wanda yake ya fi taƙawa, ya fi tsoron Allah cikinku, kun zama ku dukanku kuna tsoron Allah, to wannan ma ba zai ƙara komai cikin mulkina ba. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum. Da a ce farkonku da ƙarshenku da aljannunku da mutanenku sun kasance a bisa zuciyar wato mafi fajirci a cikin halitta na, wannan ma ba zai rage komai daga mulkina ba. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa a'taytu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahr. Ya ku bayina, da ce farkonku da ƙarshenku, aljannunku da mutanenku duk sun tsaya a wuri guda, Sai kowane ɗaya a cikinsu ya nemi buƙatarsa wanda yake nema a gona, kuma na bashi wannan buƙata ma, wato abin da yake nake da shi na arziki ba abin da za su rage min daga cikin abin da nake da shi. Kamar mutum ne ya ɗau allura ya sa ta cikin ruwan teku ya ɗaga ta, wato bai wuce abin da allurar nan za ta ɗauka a cikin ta ba. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Ya ku bayina, wato duk abin da kuke yi ayyukanku ne, abubuwan da kuna aikata shi nike tara muku, ina kula muku da shi. Gobe a lahira zan gabatar muku. Duk wanda ya samu alheri to ya gode wa Allah, wanda kuma ya samu wani abu daban ba alheri ba to kar ya zargi kowa sai kansa. Shi ne wato kaga zalunci shi ne da mutum ya ba haƙƙin da ba nashi ba ga wani wanda yake ba nasa ba. Wato zalunci kenan. Ka shirka zalunci ne, kafirci zalunci ne, don ibada na Allah ne, haƙƙi na Allah ne. In ka ɗauka ka ba wani to ka yi zalunci. Haka kuma in ka afka ma mallakar wani ɗan uwanka, ka riƙe ka ce naka, ka karɓa ta hanyar hukuma ko kuma ta hanyar ƙarya ko zamba ko ƙarfi, to duk da haka dai ka yi zalunci. To saboda haka ya kamata wato mutum ya nisanci zalunci a cikin harkokinsa duka.
فإن فعلت فإنك من الظالمين.
Idan ka aikata wannan to ka kasance daga cikin azzalumai.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Idan Allah Ubangiji ya zartar da hukuncin saukar maka da wata, wato wata cuta, yunwa, rashin lafiya da dai sauransu, fala kashifa lahu illa hu, ba mai yaye maka shi sai Allah.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
In kuma ya nufo ka da alheri, to ba mai tare alherin da zai baka ɗin sai shi.
يصيب به من يشاء من عباده.
Wato hukunci sannan zai samar da shi duk wanda ya cancanta da cikin bayinsa.
وهو الغفور الرحيم.
Shi ne mai yawan gafara mai jin kai ga bayinsa salihai muminai.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Ka ce, ya ku mutane, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Qad ja'akum al-haqqu min rabbikum, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Faman ihtada, wanda ya shiryu, fa inna ma yahtadi li nafsi, zai wata amfanin shiryan nan zai koma gare shi. Wa man dalla, wanda ya bata kuwa, fa inna ma yadhillu alaiha, zai bata ga kansa, wato sakamakon batawarsa zai koma gare shi.
وما أنا عليكم بوكيل.
To ni ban kasance mai lamince muku akan abubuwan da kuna aikatawa. Kowa zai ɗauki nauyinsa gobe a lahira shi kaɗai.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wattabi ma yuha ilayka, ka bi abin da aka yi maka wahayi da shi, duk abin da Allah ya saukar maka ka bi shi. Wasbir, kuma ka yi haƙuri ga abin da su suke maka. Hatta yahkum Allah, har sai lokacin da Allah zai zartar da hukunci a tsakaninka da su. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafi daidaitan hukunci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Bisa wannan suratu Hud, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Abubakar Siddiq ya zo masa. Sai ya ce, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma shayyabaka, me yasa ka tsufa ya manzo Allah? Mu tsufan ta bayyana gare ka. Qala shayyabatni Hud, wato abubuwan da sun sa ni na tsufa su ne abin da ya zo cikin suratu Hud da suratul Waqi'a da Amma Yatasa'alun da Iza Shamsu Kuwirat.
Tirmizi kuma ya ruwaito daga Ibn Abbas ya ce Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce, ya Rasulullahi, qad shibta, ya manzo Allah, ka tsufa. Qala shaybatni Hud wal Waqi'a, wato suratu Hud da suratul Waqi'a da al-Mursalat da Amma Yatasaalun da Idza Shamsu Kuwirat, su waɗannan sun sa ni na tsufa. A wata riwaya kuwa shayyabatni Hudun wa akhawatuha, wato Hudu da surorin da suka kamace ta su suka sa ni na tsufa. A wata riwaya shayyabatni Hud wa akhawatuha, alwaqi'a wal Haqqa wa Idza Shamsu Kuwirat, wa fi riwayat Hud wa akhawatuha. Ya tsaya kan wannan. To hakika dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana fahimtar hukunce-hukunce na Allah da wani girman lamari na ikon Allah a cikin waɗannan surori, shi yasa yana tunani a cikinsu sai tsufa ta bayyana a kansa gabanin ta bayyana akan waɗanda sun yi daidai da shi a shekaru.
ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Alif lam ra, Allahu a'lamu bi zalik. Kitabun uhkimat ayatu, littafi ne wanda aka tabbatar da ayoyinsa, aka ƙarfafa su, thumma fussilat, kuma aka bayyana hukunce-hukuncen da suna cikinsu, sun bayyana duk abin da suka kunsa na halal da haram da dai sauransu. Min ladun, an saukar daga mai hikima, masanin komai da komai, babba da ƙarami, da gaibi da shahada, Allah kenan.
ألا تعبدوا إلا الله.
Kar ku bauta ma wani Allah, kar ku bauta ma wani sai Allah.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Ni fa na zo muku daga gare shi da gargaɗi da kuma bishara. Ina gargaɗin ku, na muku wa'azi ku nisanci duk abin da zai sa ku wuta, kuma ina muku albishiri in kun daina abin da Allah baya so, to zai sa ku aljanna.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Wa anistaghfiru rabbakum, kuma ku nemi gafara a wurin Ubangijinku, ko kun yi laifi da kun santa ko ba ku sani ba, to kullum dai bawa ya kamata ya nemi gafara a wurin Allah, domin wasu laifuka ba za ka san su ba. Thumma tubu ilaihi, kuma ku koma gare shi da zukatanku, ku bar duniya ku koma lahira, ku koma neman yardar Allah. Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai wato zaunar da ku a duniya cikin daɗi har ku gama lafiya, ila ajalin musamman, zuwa lokacin da na ayyana muku na koma gare shi. Wa yuti kulli dhi fadlin fadla, kuma duk wanda mutumin da ya aikata alheri to zai saka masa da alherinsa.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Tawallau, in sun ƙi, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ni fa ina jin muku tsoron azabar da za ta zo a rana mai girma, ina ranar kiyama.
إلى الله مرجعكم.
Makomarku duka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, gare shi za ku koma.
وهو على كل شيء قدير.
Shi kuwa yana da iko akan dukkan komai.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Su suna wato haɗa zukatan, suna ɓoye, suna sunkuyar da kawunansu har su kasance su taɓa wato ƙirajensu, don wai su ɓoye kansu daga Allah lokacin da suna shiga bayan gida ko saduwa da iyalansu.
ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Lokacin da suna rufe kawunansu da idanunsu ga barin ganin wasu mutane, su ce don sun ɓuya daga Allah, to lalle Allah Ubangiji yana san lokacin da suna rufe jikinsu ɗin ma, ya san abin da ya bayyana daga jikinsu da abin da ya ɓuya duk gaba ɗaya.
Kuma ya san abin da suke tunaninsa da abin da sun ɓoye a cikin zuciyarsu duk ya sani. Innahu alimun bi zati sudur. Don Allah Ubangiji shine masanin abin da yana cikin ƙiraje.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Ma min dabbatin fil ardi, ba wata dabba cikin ƙasa, mutane da sauran halitta ma, illa ala Allah rizquha, arzikinta face arzikinta yana kan Allah. Wa ya'lam mustaqarra, kuma ya san inda take zaune a ciki, wa mustawdaha, inda take buya a ciki. Kullum fi kitabin mubin, duka an bayyana shi a cikin littafi, kuma wato mai bayyana komai da komai shine Allahul Mahfuz.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasa, ƙasashe duka. Ya halicci duk waɗannan fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Wa kana arshuhu ala al-ma'i, a lokacin ko al'arshinsa, wato gadon mulkin shi yana kan ruwa, akan yana iyo akan ruwa. Liyabluwakum, saboda wato ya halicce ku bayan waɗannan, ya halicci sama, ya ƙasa, sannan ya halicci Adam alayhi salam don ya jarraba ku a nan duniya. Ayyukum ahsanu amala, wane ne zai kyakkyawan aiki gobe a lahira.
ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
To, wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-maut, in kace ku za ku tashi, wato in kace musu cewa akwai ba'asi, akwai tashi bayan mutuwa, su kafirai sai su ce, yaqulanna allazina kafaru, waɗanda sun kafirce sai su ce, in hadha illa sihrun mubin, wannan sihiri ne babba, wato bayyananne, ba wani lamarin gaskiya ba ne, lamarin sihiri ne, sihiri ko babu gaskiya a cikinsa.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه.
Da kuma in mun jinkirta a gare su azabar da mun yi musu wa'adi da shi idan sun kafirta, in mun jinkirta shi zuwa wani lokaci ƙayyadajje, la yaqulanna ma yahbisu, sai su ce me ya hana shi, me ya hana azabar nan ya zo tun yanzu?
ألا يوم ياتيهم ليس مصروفا عنهم.
To lalle lokacin da azaban nan za ta zo musu kam babu mai gusar da ita daga gare su, in ta sauka a kansu kam ta gama.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suna wasa da shi ɗin nan ya sauka a kansu kuma ya kewaye da su.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Wato ɗan adam yana da ɗabi'a na mamaki. Wala in azaqna al-insana, idan mun ɗanɗanar ma shi ɗan adam ɗin nan, minna rahmatan, mun bashi rahma, mun bashi yalwa, mun bashi arziki, mun bashi ko iko ko daraja, kana summa naza'na minhu, sannan muka tuɓe shi daga wannan ni'ima, innahu, sai ya damu. A lokacin da yana cikin ni'ima ɗin nan ba zai tuna da mu ba, amma idan abun ya an gusar da shi daga gare shi sai ya damu. Innahu la ya'usun kafur, shi haƙiƙa mai kafirci da ni ba godiya ga Allah, kuma mai fidda tsammani da wuri-wuri daga alherin Allah.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني.
Idan kuma mun ɗanɗana masa ni'imomi bayan wata wahalar da ta same shi, sai ya ce Ai duk abubuwan da ba daɗi sun wuce, yanzu kam na samu kaina. Ba zai tunanin Ubangiji wanda shi ya kawo masa wato azaba kuma ya yaye masa azaba, ya kawo masa ni'ima, to ba zai tuna wanda ya yi masa wannan duk ba.
إنه لفرح فخور.
Sai ka same shi yana ta alfahari kan cewa ya samu wannan ni'ima, ba zai tuna cewa watakila ita ma in bai gode wa Allah ba za ta gushe ba.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Sai muminai waɗanda sun haƙuri, sun haƙura a cikin abin cikin rayuwarsu, wa amilu salihat, sun yi haƙuri akan wahalan duniya, kuma sun aikata ayyuka masu kyau madaidaita, ula'ika lahum maghfiratun, waɗancan an tanadar musu da gafara akan laifukan da suka auku da gare su, wa ajrun kabir. Wato bisa gaskiya, ya zo daga cikin hadisin Sittina Aisha yake, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, a gobe a lahira za Allah Ubangiji zai kira, zai kawo mumini shi kaɗai kusa da shi, sai a sa hijabi tsakaninsa da sauran halitta, sai ya kawo masa ayyukan da ya yi a duniya duk gaba ɗaya, ya nuna masa ayyukan da ya yi duka, waɗanda ya san da mutane ba su san su ba, da waɗanda yana zato ba sani ba, duka abubuwan nan Allah zai kawo masa. Ya bawa na, ka duba waɗannan ayyukan nan naka ko ba naka ba, kuma ka tuna lokacin da ka aikata su? Sai ce, ya Ubangiji, na gan su, na san na aikata su. Sai ce, to na sitirce maka su a duniya, to saboda haka yau kuma zan gafarta maka su, mutane ba za su sani ba. Ka gode mini akan wannan ni'ima. Wato wannan ni'ima ce babba, mutum duk abin da zai yi ya tuna Allah zai nuna masa, kana ya gafarta masa, in dai bai yarda ya yada abubuwan da ba su da kyau ɗin nan, yana alfahari da su, yana bayyana su. To wanda ya bayyana abubuwan da Allah ya sitirce masa, Allah zai buɗe, ya fallasa shi, zai buɗe asirinsa gobe a lahira. Amma wanda ya komar da lamari ga Allah, to Allah zai gafarta masa. Allah ya sanya mu cikin waɗanda zai gafarta musu.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
لعلك تارك بعض ما يوحى إليك. Watakila za ka bar, saboda wahala, ka bar wani abu daga cikin abin da aka saukar maka. Wa da'iqun bihi sadruk, wa ƙirjinka za ta yi kunci saboda shi.
أن يقولوا.
Saboda su ce maka cewa
لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
Maimakon wato ka ce musu Allah Ubangiji ya saukar maka da wahayi, ya saukar maka da ayoyi, ya saukar maka da littafinsa, maimakon haka watakila su ce laula unzila alaihi kanzun, me yasa ba a saukar masa da taska na dukiyoyi da abubuwa daga sama, aw ja'a ma'ahu malak, ko kuma wani mala'ika aka aiko shi tare da shi ya bayyana cewa da gaskiya ne shi wannan ya zo daga Allah.
إنما أنت نذير.
Kar ka manta kai dama mai gargaɗi ne, aka aiko ka saboda ka yi musu gargaɗi.
والله على كل شيء وكيل.
Allah kuwa shi ne mai riƙe komai da komai da hukuncinsa, komai yana hannunsa. Kar ka ji wato tsoro ko kuma ka ga jinkirin da aka yi, duk an shirya shi, lokacin shi ya zo, abin da ka gaya musu nan zai same su.
أم يقولون افتراه.
Su ce ka yi, wato shiryawa ne ka yi, wato ƙarya ne ka yi, wahayin nan kai ne ka saukar da shi daga kanka.
قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات.
Ka zo ka gaya musu cewa su zo da surori 10 daga irin na ƙarya ma, ku shirya sura 10 na ƙarya su zo da ita, amma su kamaci Alƙur'anin nan.
وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Kuma ku nemi taimako daga duk wani wanda kuna bauta masa maimakon Allah ɗin, in dai kuna da gaskiya zai taimake ku wajen saukar da wayannan surori 10.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو.
Fa in lam yastajibu, idan sun kasa ba da amsa, ba su amshi abin da kuka gaya musu ba, lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi, kusan cewa an saukar da Alqur'ani daga Allah ne bisa saninsa ne, wa an la ilaha illa, babu abun bauta da gaskiya sai shi, babu wani ubangiji banda Allah.
فهل أنتم مسلمون؟
Shin kun yarda ku miƙe wuya ku yarda da Allah ne?
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Man kana yuridu alhayata ad-dunya, duk wanda yana son rayuwa ta duniya kurum, wa zinata da adanta, nuwaffi ilaihim a'malahum, za mu cika musu burinsu, mu cika musu abubuwan da kuna nema ɗin nan, mu ba su su a duniya bisa fuskan da suke so. Wa hum fiha la yubkhasun, su kuma ba za su dawama a cikin duniyan nan ba. Duk abin da aka yi musu ni'ima za su je su bar shi.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Can masu zaɓin duniya kan lahira ɗin nan, lalle mutane ne ba su da komai a lahira sai wuta.
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Kuma duk abin da suka aikata a nan duniya ɗin nan gaba ɗaya ya rushe. Wa batilu ma kanu ya'malun, kuma duk wato abin da suke aikata ɗin ya tafi a banza.
Malana, akwai 'yan tambayoyi da aka aiko. Wannan dan uwa na cewa me hukuncin aure da mutum ya yi a lokacin mace tana idda, rashin sani bisa jahilci ko kuma bai san ma bata gama idda ba?
To in dai ko ya sani ko bai sani ba, in ya yi mata aure, ya ɗaura mata aure a cikin idda, to wannan auren batili ne, ba gaskiya ba ne, rushashe ne. Wannan aure ba za a ɗauke shi cewa aure ne ba. Wato zaman su ya zama a cikin zina ne, kuma za ta zama haramun ne gare shi har abada.
Masha. To wannan dan uwa na cewa ko ya halatta mutum ya bi wata mazhaba daban wurin matsalolin shika na aure domin kau da wani cuta wanda yake tabbatacce?
Ba zai yiwu ba, domin matsalolin nan yau da kullum suna aukuwa a cikin duniya. To malamai sun yi bincike sosai. Cikin waɗannan matsaloli ba wani malamin da ya saba ma jama'a sai Ibnu Taimiyya. Na Ibnu Taimiyya ko a zamanin ma malaman mazhabobi guda hudun nan duka ba su bi shi ba, har ma jama'ar da suna cikin mazhabarsa na Ahmad bin Hanbal ba su bi shi akan waɗannan matsalolin da ya saba wa mutane a cikinsu ba. Saboda haka mutum wato bai kamata ya bar mazhaba ya koma kan neman uzuri ko neman ruksa a cikin mazhabobi, zai fada cikin abin da Allah baya so. Ya riƙe ne abin da jama'a sun yi ijma'i a kansa.
No. To wannan kuma yana cewa menene iyakan ciyarwa wanda za a ba mace? Shin za a amfani da al'ada ne ko kuma hali na namijin, yana da wadata ko baya da wadata?
To in dai yana da wadata sai ya yi amfani da wadatarsa, amma kuma babu, in ya an kai ƙara ko abun nan, to za a duba dai abun da ya zama zai isa gare ta ci da sha da zama, duk za a tsaya akan abin da na kifaya, abin da zai isa.
To wannan ma akan aure yana cewa ko za a tilasta miji ya ɗauki nauyin lura da lafiyan matarsa wadda take cuta wanda yake yana da iyaka, Wanda cutar da ake jiran lokaci a tilasta shi sai ya kula.
A'a, babu tilasta kan miji. Amma dai al'ada abin da ya fi miji shi ya yi wa matarsa magani, amma uban shi ne dai za a tilasta masa wato ya yi wa ‘yarsa magani.
To na ƙarshe, alaga ta malam, wani yana cewa idan maganan malamai wanda yake rinjayayye ya zamanto a wani hukunci, kasancewan bin wannan hukunci yana da dalilin kawo da rai ko wani larura babba, shin ya halatta ga mufti mai fatawa ya koma ya yi amfani da magana wanda yake ba rinjaye ba domin ceton rai?
Ya bar zance fatawa mai ƙarfi ya koma kan fatawan da take da'ifiya saboda tsirar da kuɓutar da wannan mutum? Ba za a yi ba. Wato ya kamata ya yi fatawa a bisa gaskiya. Ya yi fatawa akan gaskiya, an yarda ba a yarda ba, to shi kenan. Kuma matar ai rashin lafiyanta cewa in an yi mata, an gaya mata gaskiya za ta mutu, to wannan magana yana hannun Allah ne. Ko da shike in kamar an tabbatar cewa za ta mutu, watakila ta samu rangwame, amma dai haƙiƙanin fatawa da zai yi aiki da abin da ya ƙaulu zance na gaskiya ɗin, shi da shi zai yi aiki, ba zai yi aiki da rinjayen abin nan fatawa ba.
To ko bibiyan sauƙi a fatawoyin malamai ko shi?
To bibiyan sauƙi in kamar ƙauli na malamin nan in yana da hujja a cikin littafin Allah ko sunnar ma'aiki ko kuma hankali zai tabbatar, to ana iya karkata gun wato irin wannan fatawa wanda dai hujja ta ƙarfafa ta, domin wani lokaci ana yin magana a cikin fatawa, a yi son zuciya a cikin fatawa.
To masha Allah, Allah saka da alheri, Allah ƙara lafiya.
Ajab. Bismillahir.
Amin.